Sauƙaƙe. Sai kashi na biyu. Kashi na biyu, ɗan ƙalaƙato da muke da su a nan Najeriya ko arewacin Najeriya, su waɗannan ba sa sallah. Ta ba su Muhammadu Marwa suna sallah, suna salloli irin namu daidai gwargwado, rakawoyi da wane da sauransu suna yi, amma dai suna da irin waɗannan aƙidu da muka yi bayani. Kashi na biyu ba sa sallah irin sallar musulmi, sallar nan da ta zo cikin hadisai, sallar nan mai raka'a 17 cikin alyawmu wallaila ko awa 24. Su mai sallah in zai yi sallah zai fuskanci alƙibla ne. In ya fuskanci alƙibla zai yi ta addu'a, addu'an nan kuma da kowane harshe da ya ga dama, kuma abin da ya ga dama zai roƙi Allah. Allah ya bashi lafiya, ko Allah ya bashi kuɗi, ko Allah ya bashi matar aure, ko Allah ya bata mijin aure, duk dai in ya addu'a iya abin da ya ga dama, daga nan sai ya tsuguna. Wannan tsugunan zama ne, zama zai yi a ƙasa. Yana wannan zama a ƙasa sai ya yi sujuda sau ɗaya. Yana sujuda sai ya ɗaga daga sujudan, sallah ta ƙare kenan har abada, ya gama sallah. Haramun ne a wurinsu mai irin wannan sallah tasu ya karanta alkur'ani. Ba a karatun alkur'ani a sallah. Wanda ke jagoransu a yanzu a Kano yake, ana kiransa Barista abin nan Sale Bello. Barista Sale Bello lauya ne sosai, wanda ke halartar gaban alkali, yake shugabantar shari'u, kuma ya haddace alkurani, ma haddace alkurani ne sosai. Za ga yana yin abin da ya ga dama wurin ɗauko ayoyi a cikin alkurani. Amma wannan ita ce sallarsu, sun tamayyuzi da irin wannan sallar. To suna karanta alkurani? Eh, suna karanta alkurani ta hanyar ibada, amma cikin dare wanda ke lulluɓe. Kumin laila, wato ka yi tsayuwan dare, illa qalilan, sai na wani abu kaɗan na daren. Mu ce dare na da awa 14, a 12, mu ce ka yi tsayuwan awa 11 ko awa 10 na dare misali. Illa qalilan aw inqus minhu ko aw zid alayhi nisfahu dai aw inqus minhu, ko kuma ka yi tsayuwar rabin daren. Mu ce idan dare awa 12 ne, ka yi tsayuwan awa 6, ko ka ƙara kan awa 6n, ko kuma ka rage daga awa 6. Warattilil qur'ana tartilan, to nan ne cikin hujjan warattilil qur'ana tartilan, ka karanta alqur'ani karantawa. To abinda ban sani ba shine tsayawa suke yi, mai tsayewa kusan daren a tsaye zai ta karanta alqur'ani, ban san wannan ba. Ko yana iya zama ma sawa'un awa 12 zai yi, ko ƙasa da awa 12, ko awa 6 zai yi, ko sama da awa 6, ko ƙasa da awa 6, ban san wannan tafasil ba. Amma dai wannan wani addini ne nasu, dukkan dare dole a yi wannan ibada ta karatun alkur'ani. Amma kada wani ya kuskura ya karanta alkur'ani cikin sallah, yana iya kafurta akan haka. Ta sai kashi na uku. Kashi na uku su suna sallah irin da sallar da musulmi suke, musamman a yawan adadin raka'o'i. Wanda suka fi shahara dai wurin jagorantar wannan ɓangare na jan ƙato akwai Muhammad Usman Dan Gungu, mutumin garin Ibi ne a can jihar Taraba. Mu mukan ce masa ma yaya wani lokaci na ɗaukan sawa.
Amma dai ya jima dawowa Kaduna, yanzu mazaunin Kaduna ne a nan. Nan ne base ɗinsa yanzu. Akwai kuma wani wanda ake kiransa Yaya Masussuka, mutumin Dutsen Ma daga jihar Kaduna. Wayannan mutane biyu sun fi fice a cikin wannan bidi'a. Su suna azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a uku, isha raka'a huɗu, asuba raka'a biyu. Amma su ɓangaren Barista abin nan Sale Bello suna kafurta su, suna kiransu ɗan sallar raka'a, suna kiransu mushrikai. Sun fi kiransu mushrikai, amma kuma sun yadda kafirin ne, amma dai a istilahi suna kiransu mushrikan ɗan raka'a, domin suna cewa sun saba wa Alkur'ani, suna cewa babu inda a Alkur'ani aka ce irin wannan sallah da su ɗan Gungu da ya masu suka suke yi. Na taɓa jin an tambaya ya masussuka, ina hujjar ku ta wannan sallah da kuke yi wanda ƴan uwanku suke kafurta ku a kanta, raka'a 17 cikin awa 24? Sai ya ja wannan aya ta Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Mai ra'ayinku? Mai fahimtar ku? Wannan hujja ta kama hankalinku? Musamman ma dai a ƙa'idar ‘yan ƙalaƙato. Farko dai a cikin ayar ba ma maganar sallah a ciki, ba lafazin sallah, ba sunan sallah a ciki, babu kuma sunan raka'a, ballantana adadin raka'a ko da biyu ne, ballantana har su kai 17. Abin da dai Allah ke cewa nan shine, hakika akwai koyi mai kyau, koyi mai kyau game da ya kasance gare ku game da halayen manzon Allah ga duk wanda ke kwaɗayin Allah da ranar ƙarshe kuma ya ambaci Allah da yawa. Fassarar ayar kenan. Saboda gaskiyar lamari, su ɗan Gungu da ya masaka dole fa su yi muraja'ar wannan bidi'a tasu. Dukansu dai ɓatattu ne, da su Barista da su ɗan Gungun da ma waɗanda suke kan asalin shugabansu na farko, duk ɓatattu ne. Kuma kowa duk inda ya riƙe, duk inda ya riƙe, za ga cewa me akwai ɓata a ciki. To, idan sun ce ƙur'ani za su dogara da shi, dole ne su fito da waɗannan rakawo'i biyu na rakawo'i 17 nassan a cikin Alƙur'ani. Kuma na taɓa jinsa shi masussukan yana cewa ai ba su kaɗai ba ne, wato suna nufin mu ma yana ƙalubalantar mu, mu kawo cikin hadisin namu. Da yake jahili ne, ka san kana neman ka samu ƴan bindiga daɗi, to ka samu ƴan ƙalaƙato. Shi yasa abubuwan nasu baya da kai baya da gindi, kowa abin da ya ga dama yake faɗa. Ya ce yana ƙalubalantar mu, mu ma mu kawo hadisin da ya nassi akan waɗannan rakawoyi. Mu muna da hadisin, insha Allah za mu karanta su. To, mun sani dai a cikin Alƙur'ani Allah ya ce sallah aba ce da aka farabta, kuma aba ce wacce aka mata lokaci. Domin Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Haka Allah ya ce ita sallah kitaban, kitab ɗin nan bi ma'ana maktub, aba ce wacce aka Allah ya rubuta ya wajabta ta akan muminai kuma ya sanya mata lokaci. Amma babu wannan tafasirin lokacin cikin Alkurani daga Bakara har Nasi ko daga Fatiha har Nasi, babu wannan. Kuma wannan ya isa shi kadai ya sa idan dai masu wannan bidi'ar ta ɗan tatsi ne ko ƙalaƙato Akwai mai kwaɗayin gamuwa da Allah kuma ya wuce gidan aljanna ya tunani kan wannan. Su san cewa wannan ruɗani ne kawai, hauragiya ce kawai, babu hujja cikin wannan bidi'a tasu. Kowa ya wa kansa ƙiyamun laili, su dawo su yi addinin nan dai da muka gada daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinin da sahabbai suka ruwaito mana wayoyin nan guda biyu daga manzon Allah, tabi'ai suka ruwaito daga sahabbai, tabi'ut tabi'in, har aka kawo lokacin da aka rubuta wannan wahayi, kuma maluma suka ta karantar ɗalibansu a zarurruka, a ɗakunan makarantu da sauransu, addinin har ya zo mana. Ina ga ya kamata duk mai bukatan gamuwa da Allah lami lafiya tunani kan wannan rudu da wato waɗannan shaidanu suka sanya su a ciki. Babu maganar lokaci bitafsil, a ce ga lokacin azhar, ga lokacin la'asar, ga lokacin magariba, babu wannan bitafsil. Ni ai ya sani na ayoyi biyu na sani waɗanda suka ambaci maganar lokaci, kuma cikin waɗannan ayoyi ni ban ga inda aka ce ga yadda tafasilin waɗannan lokuta guda biyar ba. A na farko cikin Suratul Isra, Allah madaukin sarki yana cewa: "Aqimis salata."
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To, ko kuma a Suratu Hud, kana ya tunawa?
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
To, ayar Suratu Al-Isra, Allah ya ce: "Aqimis salata liduluki shamsi." Kai abokin magana, ana nufi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma duk wanda ya yi imani tare da shi, mu kenan al'ummarsa. Aqimis salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi. Wannan lam yana wakiltar min, domin huruful jarri a harshen Larabci sashen suna wakiltar sashi gwargwado yadda siyaki ya wajabta. Aqimis salata, ka tsaye da sallah, da duluki shamsi, daga karkatar rana, wato da rana ta yi 12 ta karkata, ka tsaye da sallah, ila ghasaqil layli, har zuwa duhun dare. Wa qur'an al-fajr, qur'an ɗin nan ya zo mansubi, saboda haka maf'ulun bihi ne. Maf'ulun bihi bayan fi'ili yana bukatan fa'ili. Sai ka koma farkon ayan, sai ka ce aqim, fi'il ne da fa'ili, aqim anta, antan shine fa'ili. Kai da har yanzu abokin magana, ka tsayar da qur'an al-fajr, wato sallan alfijir. Qur'an ɗin nan ana nufin sallah. Wato Alqur'ani aka yi amfani da wato lafazi ɗaya, amma ya ɗauki ma'anunnuka daban-daban gwargwadon yadda siyaki ya zo da shi. Irin lafazin kitab, yawanci a farkon surarraki an ambaci kitab ana nufin Alƙur'ani. Akwai kuma gurare da yawan gaske da aka ambaci kitab ba Alƙur'ani ake nufi ba, ba ma Attaura ake nufi ko Injil ba, wani kitab ne daban. To, hatta lafazin Alƙur'ani, a cikin Alƙur'ani akwai gurare huɗu da aka ambaci wannan lafazi na Alƙur'an ba Alƙur'ani ake nufi ba. An ambaci lafazin Alƙur'ani sau biyu a cikin Suratul Isra, ana nufin sallah. Wa qur'an al-fajr, ay aqim qur'an al-fajr, ka tsaye da sallan al-fajr. Inna qur'an al-fajr, lalle sallan al-fajr, kana mashhuda. A Suratul Qiyama Allah madaukin sarki yana cewa: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Saboda haka wurare biyu ɗin nan, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ay inna alaina jam'ahu wa inna alaina qur'anahu. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu. Qur'an a gurare biyu ɗin nan yana nufin alqira'a, karatu, alqira'a, karatu. To kun ga wannan aya da muka karanta ta suratul Isra, ba maganar lokaci. Sai ma mu sake kalubalantar ƴan katon duniya gaba ɗaya, mu tara su a gaban mu, mu ce to ai kun ga ku alqur'ani kuke amfani da shi? Eh, alqur'ani. To Allah ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, tun daga karkatar rana, ila gasaqil laili, har zuwa dare. Saboda haka ko kam dole daga 12 da minti kamar 5 ko shiga sallah kenan, ba kuma magana hutu, don ba yi magana hutu ba. Za a ci gaba da sallar ne sai dare ya shigo, sai rana ta faɗi, yanzu an tabbatar dare. Kun fahimci wannan wuri?
Awowi kawai.
Awowi, alal akalli awowi 6. Aqimi salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, daga karkatar rana, ila ghasaqil layli. Ba hutu, ba magana ina jin yunwa, domin da alkurani ake amfani da shi. Tunda kun ce annabi shi bai da ikon bayani, bai da ikon tafsili, amma ku kun yadda ku sanya mutane a gaba ku karanci aya, ku ɗauki minti 5, minti 6, kuna ta maganganun ku da kuka dama cewa don mutane su fahimci wannan ayar. Amma annabi shi har ya gama zamaninsa shekaru 23, shi ba inda ya ba da wani labari, ba inda ya wani ƙarin bayani da za a rubuta a ajiye ko da za a haddace a sake gaya wasu. Irin wannan aƙida abin mamaki ne. Wannan tunani na ƴan ƙalaƙata ƴan tatsi ne, wallahi abin takaici ne ƙwarai. To haka nan cikin suratu Hud, me sunan ayar ta da karanta? Wa aqimis salata darafayin nahar, ka tsaye da sallah geffa biyu na yini, duka yini ne, ba dare a ciki. Geffa biyu na farkon yini da kuma ƙarshen yini, duka yini. Sannan wa zulufan min al-laili, da kuma kusa da dare, shi ma dai, domin zulufan, zuluf ana nufin qurb. Ay aqimis salata ɗarafai nahar, ay fi ɗarafain min an-nahari wa fil qurbi min al-layli. Nan ma dai babu tafasili, domin nan lokuta uku aka ambata, ka iya cewa lokuta uku suna iya dawowa cikin lokaci biyu idan arabiyatan zaka duba. To a alƙur'ani babu wannan sallah da su ɗan gungu suke yi. Idan magoya bayan abin nan masu biye wa ɗan gungu suna nan su fahimta, salloli nan da kuke raka'a 17 babu su a alƙur'ani nassan. Saboda haka sai ku sake tunani, dabara ta rage wa mai shiga rijiya, in ta kai ta kai zai shiga sai ya guda ya gani. Amma hadisi muna da shi, za mu bayaninsa insha Allah nan gaba kaɗan. A maudu'i da ke biye wanda ba za mu tsawaita cikinsa ba shine ɗan Kala Kato da suke rubuta alƙur'ani, menene hujjansu? Menene hujjansu? Alƙur'ani dai, a cikin alƙur'ani daga Bakara hannasi babu inda umarni ya zo na a rubuta alƙur'ani, ballantana a karanta rubutu, babu shi. Kuma kun san ba sa amfani da komai sai da alƙur'ani. Taban mu a hadisi muna da hadisan da annabi ya umarci sahabbai su rubuta alƙur'ani, ya umarci sahabbai su rubuta hadisi. Ba mu da matsala, mu mun yi imani da wahayin alƙur'ani, mun yi imani da wahayin hadisi. A cikin alƙur'ani abin da ya shafi rubutu game da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin suratul Ankabut, inda Allah ke cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka zamanto ba kafin, wato gabanin su shi wayin da muke saukar maka ko alquran da muke saukar maka, baka kasance ba kafin mu saukar maka da shi, baka zamanto kana karanta wani littafi ba, baka karanta littafan Rumawa ko littafan Farisawa, baka karantawa, domin kai baka karatu, baka rubutu. Wannan kuma daga cikin cikar mu'jizarka da kuma nuna cewa lalle kai Allah ne madaukakin sarki ya aiko ka. Sannan wala taqutuhu bi yaminik, kuma baka rubuta shi da hannunka da dama. Annabi baya rubutu. Maganar rubutu da ya zo cikin Alkur'ani korewa ne, kore shi ake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a Suratul Furqan Allah madaukakin sarki ya ce, wa qalu asatirul awwalina.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
To, Allah madaukakin sarki yana kore ƙarairayin da mushrikai ko mulhidai ga Alƙur'ani, ga addinin Musulunci suke yi wa wannan addini ko suke yi wa wannan Alƙur'ani ko suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana, wa qalu, suka ce, asatirul awwalin, ai abin da Annabi ko abin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya mutane ba wani abu ba ne face tatsuniyoyin al'umman farko ne, tatsuniyoyin ne riƙe haddace. Kuma iktatabaha ai istaktabaha, wannan ifta'ala yana zuwa da ma'anar istaf'ala. Iktatabaha da yake shi baya rubutu, tatsuniyoyi na mutanen farko da ya nema wasu su rubuta masa kuma a karanta masa, in ya haddace zo yana gaya wa mutane. Nan ma dai Allah madaukakin sarki ya kore mai da ya ce iktataba, ai talaba kitabataha min ghairihi, ya nemi a rubuta masa wannan tatsuniyoyi daga wasunsa domin baya rubutu. Dalilin ka waɗannan ayoyi guda biyu su ne maganar rubutu ya fito cikinsu a Alƙur'ani gaba ɗaya. Saboda haka babu maganar rubuta Alƙur'ani a cikin Alƙur'ani. In haka ne kuma ɗan Kala Kato, ina kuka samu hujjar ku rubuta Alƙur'ani da kanku har ku karanta shi, ku rubuta cikin takardu ya zama to kuna karanta shi, alhali Allah bai ce ku rubuta ba? Ina kuka samu wannan? Ba hujja. Saboda haka mabiyansu Malam Usman ɗan Gungu da su Masussuka, ku tambaye su, ku ce Alƙur'ani da muke karantawa kan ko muke rubutawa, ina muka samu hujjar rubuta shi? Gashi littafi ne na Allah. Annabi ya ba rubuta Alƙur'ani yayi ba, karanta shi yake yi. Mu ma sai mu ta karanta kawai, ba magana rubutawa bai kuma bai ko dace mu mu karanta abin da aka rubuta ba, in dai Alƙur'ani za mu bi. In sun ce muku ya zo a hadisi, ce ta to me yasa ko muka haramta hadisi? To mu da muke rubuta Alƙur'ani muna da hadisai da yawa. Daga cikinsu akwai hadisin Imamul Bukhari, hadisi na 4990, da kuma hadisin Ibn Hibban cikin sahihinsa, hadisi na 40, da hadisin Ibn Abi Shaiba cikin musannaf ɗinsa, hadisi na 19,518, daga sahabi Bara bin Azib, Allah ya kara masa yarda, ya ce lamma nazalat. Ah, kai masallacin ka ba a ƙara lokaci ne?
Mukan ai.
Ah, wancan program ɗin kuma wanda aka masa lokaci ne. To gaskiya ne, gaskiya ne. To almuhim dai, eh, ba damuwa, ba komai, ba komai, ai ba damuwa, wannan din ma yayi. Almuhim, Wannan hadisi abin da yake cewa shine lamma nazal la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja, har zuwa ƙarshen aya. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya ce ud'u li Zaidan, ku kira mini Zaid. Zaid ibn Thabit yana daga cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu rubuta masa Alqur'ani. Yace ud'u li Zaidan, ku kira mini Zaid. Wal yaji bil lawhi, yazo da allo ko alluna, wadawati, yazo da tawada, wal katifi, yazo da kasusuwan haƙarƙari na dabbobi, duk wannan abin nan ana rubutu a kansa. Eh, allon kafaɗa. Al katifi waddawati, mai ruwa ya yi shakka. Sun makala, sai ya ce uktub, rubuta, la yastawi alqa'idun, har zuwa ƙarshen aya. Wannan hujja ce ta me tamu ta rubuta Alqur'ani. Har yanzu Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 2438 da 4, 2434, da Imam Muslim hadisi na 1355, da Imam Abu Dawud hadisi na 2017, da Tirmizi hadisi na 2667, da Nasa'i hadisi na 5824, da Ahmad hadisi na 7442, daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce ja'a rajulun min ahli Yaman, wani mutum daga mutanen Yaman ya zo, mana a shekarar Fatu Makka. Yuqalu lahu Abu Sha, ana cewa da shi Abu Sha. Faƙala, sai ya ce uktubu li ya Rasulallah. Wato annabi ya faɗi wani hadisi, hadisi ba Alƙur'ani ba nan. Annabi ya ba da hukunci, hadisin yana da tsawo, shi yasa muka yanke dai mahallin shahid kawai. Sai Abu Sha ya ce uktubu li ya Rasulallah, ku rubuta mini wannan hukunce hukunce da ka bayyana mana. Faƙala, sai annabi ya ce uktubu li Abi Sha, marubuta na ku rubuta wa Abu Sha wannan hadisi nawa. Har yanzu Imam Muslim ya Nasa'i ya ruwaito a cikin Sunan hadisi na 5010, da Ibn Hibban a cikin sahihinsa hadisi na 4321, da isnadi mai kyau daga sahabi Abdullah bin Amr, ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna nasma'u minka ahaditha, muna sauraron hadisai da yawa daga gurinka ya manzon Allah. Afatazanu lana an naktubaha, zaka ba mu izini mu rubuta su? Qala na'am, yace na'am. Fa kana awwala ma kutiba kitabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ila Makka. Farkon sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ko hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da aka rubuta, wato sune risala ko bayani ko khitab na annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutanen Makka. Ga abin da kitab din take kunshe da shi, ko kitab din yake kunshe da shi. Annabi ya rubuta musu wayannan dokoki: la yajuzu sharɗani fi bai'in wahidin, sharuɗa biyu ba sa halatta a ciniki guda. Wala bai'in wa salafin jami'an, haka nan ciniki da rance lokaci guda a haɗe ba halatta. Wala bai'i ma lam yudman, haka nan ce wato abin nan sayar da abin da ba a yi zamaninsa ba, wato shi ma ba halatta. Wa man kana mukataban ala mi'ati dirhamin, wanda ya zamanto bawan da ubangijinsa ya ce in ya kawo dirham, aka ya ba rubuta masa takarda, in ka kawo dirhami 100 ka zama ‘yantacce. Fa qadaha illa 10 darahim, sannan a cikin 100 ɗin ya ba da 90, ya kasa kawo 10. Idan lokacin ya wuce ba ba da 10n ba, 90 da ya bayar ya zama mallakan ubangidansa, shi kuma sake dawowa bawa. Shine ma'ana fa qadaha illa 10 darahim fa huwa abdun, aw ala mi'ati uqiya ko waqiya, ko kuma aka rubuta shi akan uqiya 100, fa qadaha illa uqiyataini, ya iya biyan 100n, biyu ne kawai ya kasa biya. Idan ya kasa biyan dai abin da aka rubuta ɗin nan, wannan zai sa abin da ya bayar a baya ya zamanto bai masa amfani ba, ya sake dawowa bawa. Wannan hadisi shine farkon hadisin da wato sahabbai suka fara rubutawa.
Abinda dai muke son mu ce anan shine, yan Kala Kato ba su da hujjar su karanta Alƙur'anin da ke rubuce. Ya kamata ma su haramta, su yaƙi duk mai rubuta Alƙur'ani, ballantana kuma su su rubuta shi. Babu maganar rubutun Alƙur'ani a cikin Alƙur'ani. Amma mu masu imani da wahayin Alƙur'ani da wahayin hadisi, mu muna da umarni daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam mu rubuta Alƙur'ani ko a takarda ko duk inda ake rubuta shi, alluna da sauransu. Mu masu imani da wahayin Alƙur'ani da wahayin hadisi, muna damar mu rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin takardu ko a kan alluna, duk dai inda muka samu dama muna dama mu rubuta. Muna ga da wannan ne za mu takaita bayananmu saboda ba mu da lokaci sosai. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon ƙinta. Wannan faɗakarwa da muke yi, muna yi ne domin a gudu tare a tsira tare. Waɗannan da suka bar hanya, suka ɓace, ko dai saboda ilhadi kawai, ko saboda sun wata adawa da wani ko da wasu group suka kawo musu wannan, ko kuma saboda tsabar jahilci suna ga cewa wani ya yarda da malam wani, saboda haka abinda malam wani yake faɗa shine daidai. Bukatar mu shine duk su dawo cikin addinin Musulunci nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, addinin yin imani da wahayin Alkur'ani da kuma wahayin hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A gudu tare a tsira tare. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور، Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan shi ɗauka na mana bayani kan abin da ya danganci Alƙur'ani da kuma